Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Abba ya ce, to yanzu in muka tatike kanmu muka yi wa Aisha aure, ke kuma idan naki auren ya tashi ya za mu yi? Khadija ta ce kafin nan ai Allah zai hore wasu kuɗin, babu wanda ya san me gaba za ta kawo. Aka yarda da shawarar Khadija, don haka aka haɗa kayan da Umma ta mutu ta bari kaf aka siyar. Suturar ta kaɗai aka bari aka raba wa Khadija da Aisha. Sosai ake shirye-shiryen biki. Amarya kam kallon su kawai take yi duk abin da za a siya. In aka tambayi ra'ayinta sai ta ce ita komai ma aka siya mata tana so. Da haka yawanci siyayyar da Khadija ake zuwa, musamman ma tunda ita Khadija ba makaranta take zuwa ba. Sosai Khadija ta fito da kuɗaɗenta da take tarawa ta fara siyayyar kayan fitar biki. Ta yi ɗinkuna sosai har ta yi wa Aisha kala biyu da kuɗinta, amma ta ce ta ɓoye kar Abba ya tambaya ina ta samu kuɗi. Shi ma Abba ya siya wa Aisha kayan fitar biki da ƙyar da siɗin goshi. Aisha ta ba wa Kamal ɗinki, shi ma cewa ta yi ba zai auna ta ba sai Khadija ce ta auna ta suka kai masa measurement ɗin. Ita kuwa Khadija dama duk shi ta kai wa nata ɗinkunan, ta ce waye zai gabati ya ƙyale. Amintaka ake yi sosai tsakanin Khadija da Maryam. Sosai suke kai wa juna ziyara, don yanzu kusan Maryam ita ce babbar ƙawar Khadija. Khadija takan je gidan su Maryam ta wuni, kuma duk sanda ta yi haka, Kamal ne yake dawo da ita gida da kansa. Maryam tana da iya yi da rawar kai irin na Khadija, amma ita kam sam babu ruwanta da maza, don yarinya ce mai tarbiyya sosai. Ranar farko da Maryam ta fara zuwa gidan da weekend ne, Aisha tana gida duk suna falo a zaune Maryam suka shigo tare da Khadija. Maryam ta gaishe da kowa har Aisha duk suka amsa mata da fara'a. Sai ta koma kusa da Khadija take tambayar ta, ina yaya Aisha? Khadija ta nuna mata Aisha ta ce ga ta nan, ba ki ga muna kama ba? Maryam ta juya ta kalli Aisha sannan ta ce da Khadija, ba na son wasa ke ma, kin sani, dan Allah ki kai ni gurinta, ni yau gurinta na zo ba gurinki ba. Khadija ta yi dariya ta ce ke wallahi ita ce. Still Maryam ba ta yarda ba sai da ta tambayi Gwaggo ta tabbatar mata. Aisha kam dariya kawai take yi. Maryam ta ce wallahi na ɗauka ta fi haka girma shi yasa ban yarda ba. Amma dai Aisha ta fahimci me Maryam ɗin take nufi. Ta raina kyanta shi yasa bata gane ta ba. Ta ɗauka ta fi haka kyau da haɗuwa. Ranar a gidan Maryam ta wuni har dare. Aisha ta yi iya ƙoƙarinta gurin faranta mata. Ita ma kuma ba laifi ta kula Aisha. Amma ita Khadija ce tata. Da daddare Kamal ya zo ɗaukar Maryam amma sai da ya fara kiran Aisha suka gama hirarsu. Sannan ya ce ta turo Maryam su tafi. Maryam ɗin ce ta fara yin gaba ta tafi ɗakin soro wurin Kamal. Aisha kuma da Khadija suka tsaya haɗa mata snacks ɗin da Aisha ta yi mata. Khadija ce a farko, Aisha tana bayanta. A daidai ƙofar ɗakin suka jiyo maganganun su Maryam. Khadija ta saka hannu ta tare bakin ƙofar yadda Aisha ba za ta shiga ba. Maryam tana cewa, ni dai wannan Aisha taka wallahi jinta ya fi ganinta. Ni dai kam gaskiya ba ta yi min ba. Yanzu yaya duk 'yan matanka a kanta za ka ƙare? Ya ce i, a kanta zan ƙare, ina ruwanki? In ba ta yi miki ba ni ta yi min, babu abin da nake nema daɗi ko ragi a tare da ita. Komai nata ya yi min. Ta ce cabɗi. Amma wannan abin mamaki da yawa yake, to wallahi ni in bikinku ya tashi ba zan gayyaci ƙawayena ba. Haka kawai duk haɗuwarka kuma sai in nuna ta in ce ita ce matarka. Ina laifin Khadija? Ni da Khadija za ka aura, da sai na fi jin daɗi wallahi. Ya ce Aisha nake so ba Khadija ba. Aisha zan aura ba Khadija ba. In ba kya son ta kar ki shiga gidana in an yi bikin. Bature ya ce beauty is in the eyes of the beholder. In kana son abu komai muninsa kai a idonka kyakkyawa kake ganinsa. Haka zalika in ba ka son abu komai kyansa a idonka mummuna ne. Ni ban taɓa ganin munin Aisha ba kuma ba zan gani ba. So get over it. Khadija ta cire hannunta daga ƙofar ta kalli Aisha tana murmushi ta ce, a hankali. Yana son ki sosai ‘yar uwa. Wani irin daɗi Aisha ta ji yana ratsa zuciyarta. Sam bata ji haushin maganar Maryam ba saboda ta saba da jin maganganu na kushe akan halittarta a wajen mutane. Ji ta yi bata damu da duk abin da Maryam ta faɗa ba, bata damu da duk abin da kowa ma zai faɗa a kanta ko halittarta ba. Kamal yana son ta, kuma wannan kaɗai ya ishe ta. Wani irin son Kamal ta ji yana ƙara ratsa zuciyarta, ya yi mata komai, ya gama mata komai, kamar yadda ya ce, shi za ta aura ba 'yan uwansa ba, da shi za ta zauna ba da 'yan uwansa ba. Tsakaninta da 'yan uwansa girmamawa ce da mutunta juna. Har Maryam za ta ci gaba da magana ta ji sallamarsa, a take ta haɗiye maganarta. Suka shigo dukkaninsu fuskarsu da murmushi suka zauna aka ci gaba da hira. A nan Aisha ta fahimci cewa Maryam ba wai wulaƙanci ne da ita ba. Ba a yi mata tarbiyyar wulaƙanta mutane ba. Abin da suka ji ta faɗa ra'ayinta ne take faɗa a ɗan uwanta. Don haka nan take Aisha ta cire komai daga ranta. Suka ci gaba da hirarsu har suka tafi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Aisha ta gama level 1 ɗinta. A lokacin ne shi kuma Kamal da Nura suka zana final exams ɗinsu. Nura har gida ya zo yi wa Aisha sallama zai koma Yola. Tare suka zo da Kamal. Sai Aisha ta ji babu daɗi saboda Nura abokinta ne, duk da dai yanzu tana ɗan shiga mutane a makaranta. Kamal ne yake tsokanar ta, to ko za ki bi shi ne ku tafi tare? Na ga kin wani ɓata rai kamar za ki yi kuka. Nura ya ce kin ga shi kenan, in kika bi ni sai dai kawai in an ɗaura aure a biyo ki da angonki. Ta rufe fuska. Kamal ya ce cabɗi, an gaya maka in ta bi ka ni kuma zama zan yi? Ai ƙafarta ƙafarta, duk inda ta tafi sai na bi ta. Don waɗannan kwanakin da suka rage ji nake kamar in ja wasu kawai a yi a gama. Suna ta abin su, Aisha kam ta yi shiru tana jin su. Sai daga baya ta ce da Nura, amma dai za ka dawo in lokaci ya yi ko? Ya yi murmushi ya ce in lokacin me ya yi? Ta sunkuyar da kanta ya ce ki faɗa mana da bakin ki in ji. Kamal ya ce kai, kar ka takura mata mana. Ai ka san lokacin me take nufi. Ni ba na son in ga ana yi wa kowa wannan kunyar sai ni. Nura ya ce Allah sarki, ni ma nawa lokacin zai zo ne. Ya juya gurin Aisha ya ce a'a, zan so a ce da ni za a yi komai, zan so a ce har sai na kawo miki Kamal ɗakin ki. Na danƙa miki amanar shi. Amma hakan ba zai samu ba. Na samu scholarship zuwa Malaysia, nan da sati 2 insha Allahu zan tafi. A can zan yi masters ɗina, kafin in dawo kuma ina jin sai dai in zo ganin baby ko babies ma. Nan take Aisha ta fara hawaye don ita kam a gurin Nura take samun duk wani ƙwarin gwiwa. Shi kaɗai take iya zama da shi ta gaya masa matsalarta, shi kaɗai ya san sirrikanta, waɗanda ko shi kansa Kamal bai sani ba. Nan suka zauna daga Nura har Kamal ɗin suna rarrashinta har sai da ta daina kukan ta koma dariya. Suna cikin haka Khadija ta shigo. Kallo ɗaya ta yi wa Nura ta ji ba za ta iya zama a gurin ba. Ita dai Allah bai haɗa jininta da wannan Nuran ba, shi ma kuma haka. Ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce yaya Kamal, in za ka tafi zan bi ka, zan karɓo saƙo a gurin Maryam. Kamal ya nuna mata kujera ya ce shigo ki zauna mana. Ta kalli Nura ta ce sauri nake, unguwa za ni kafin ka gama. Nura ya kalli kayan jikinta kawai ya ɗauke kai, ta juya da sauri ta fice. Aisha sam ba ta jin daɗin shigar da Khadija take yi musamman in Kamal ya zo. Kuma gashi ta mayar da zuwa gurinsu in suna tare da Kamal al'adarta. Yau ma ta san ganin Nura ne ya hana ta zama, ita kuma tana tsoron yi mata magana kar cibi ya zama ƙari. Dan ta samu kwana biyun nan sun shirya suna kwana tare, su ci abinci tare, su yi komai tare. Kuma sosai yanzu Khadija ta rage yawo, ta rage samari. Yawanci yawon ta gidan su Kamal ne gurin Maryam. Don haka Aisha ita ma lallaɓa ta take yi don ta ɗore a haka. Satin su Aisha ɗaya da hutu, Anty Bilki ta kira Abba a waya ta ce ya tura ta ta tafi wurinta kafin lokacin biki, wanda sati 3 ne ya rage yanzu. Babu musu Abba ya bata kuɗin mota ya ce ta tafi. Lokacin da ta kira Kamal ta gaya masa har da fushi yayi, wai shi baya so ta tafi ta bar shi. Ta ce to ai za mu ke waya ko? Kuma Kano ai ba nisa ne da ita ba, duk sanda kake so za ka iya zuwa ka gani. Ya ce amma ba zan ke ganin ki duk sanda nake so ba. Dan ni yanzu in son samu ne na fi son kullum in ke ganin ki. Da Abba ma zai ke bari na da nan gidan zan dawo in ke kwana. A ranta ta ce Kamal shi dai baya gajiya da nuna mata soyayya. Shi yasa kullum ita ma take ƙara jin son sa a duk wani sashi na jikinta. Kamal ne ya ce zai kai ta Kanon da kansa, don haka ta gaya wa Abba, bai hana ba, ya ce Allah ya kiyaye hanya. Khadija tana jin haka ta ce za ta bi su. Abba ya ce me za ki yi ke kuma a Kano in ban da neman magana? Ta ce Abba, wallahi akwai abubuwan da zan yi da yawa, dama ina son in tambaye ka. Na san ba za ka bar ni ba shi yasa na haƙura. Amma yanzu tun daga motar gida za ta je ta dawo, don Allah ka bar ni in je.
Yadda ta marairaice masa ya saka ya kasa hana ta. Kuma yana ganin babu wani aibu a barin nata, don haka kawai ya ce ya bar ta. Wajen 12 Kamal ya zo ɗaukan su ya yi, dama sun gama shiryawa. Don haka suka fita. Suna fita ya zo ya karɓi kayan hannun Aisha ya je yana saka mata a boot. Khadija ta shagwaɓe murya ta ce, "Allah sarki, ni ana nuna min wariya saboda ni ba amarya ba ce ba." Ya dawo gurinta yana dariya ce, "In Aisha tana gabana komai bana ganinsa sosai. Ni ban ma san kin zo gurin nan ba, ballantana in ga kayan hannunki." Ta turo baki ta tafi za ta buɗe gaban motar, ya tare ya ce, "A'a, wannan seat ɗin na matata ne." Aisha murmushi kawai take yi tana jin daɗin diramar Kamal da Aisha. Ta ƙarasa ya buɗe mata gaba ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga shi ma. Khadija kuma ta shiga baya suka tafi. Tunda suka tafi a hanya Kamal yake tsara Aisha irin yadda rayuwar aurensu za ta kasance. Da yadda za su yi tarbiyyar 'ya'yansu. By then ita kuma ta gama karatunta, ta zama likitar da take buri, shi kuma ya zama great businessman. Sannan za su tashi daga gidan Yakumbo su gina nasu gidan ƙato, saboda 'ya'ya da yawa yake so su haifa. Aisha sai dariya take yi, ta manta da rabon da ta yi dariya. Suna cikin abinsu Khadija ta yi gyaran murya ta ce, "Ina nan fa, na ga alamar kun manta ina nan." Kamal ya ce, "Ai ni na manta kina cikin motar ma. Kawai ki yi shiru, kar ki yi magana abin da bai shafe ki ba." Har suka isa Kano suna zuba soyayyarsu, don yau ce kusan rana ta farko da Aisha ta saki jiki suka yi magana sosai da Kamal. Ba su ƙarasa gida ba sai da ya biya da su ta supermarket suka siya wa anti kayan tsaraba. Khadija an gabati har da ɗaukar kayan kwalliya, duk da hararta da Aisha take yi. A gidan anti aka karɓe su sosai, aka kawo wa Kamal abinci da lemo, ya ci ya yi sallah, sannan suka kuma zama hira da Aisha. Yayin da Khadija kuma ta shiga gari. Lokacin da Hafiz ya zo shi ma suka gaisa da Kamal, sai da Aisha ta kira Khadija sannan ta dawo. Anti tana yi mata faɗa. Ta ci abinci da sauri ta yi sallah sannan suka tafi. Sanda za su tafi sai Aisha ta ji babu daɗi. Ba wai rabuwa da su ba ne ba, ganin su da ta yi a tare. Sai ta ji wani kishi a ranta, duk kuwa da ta san tana da tabbas cewa Kamal nata ne. A haka dai ta ɗaga musu hannu suka tafi. Tun a ranar Anti ta saka ta a gaba ta ce, "To ni yanzu ta ya zan fahimci me kike ciki da wannan uban hijabin? Ke ko zafi ma ba kya ji?" Aisha ta yi murmushi ta ƙara jan hijab ɗinta jikinta. Anti ta ce, "Aikin kenan, in an yi magana ki sunkuyar da kai ko kuma ki yi dariya. Gidan aure dai za ki je, kuma yaron nan na ga alamar ɗan dangi sai za ku. Dan na ji an ce a gidan ƙanwar mahaifinsa za ku zauna, kuma babban gida ne. Don haka dole ki koyi mu'amala da mutane. Dan ba kawo wa baƙi abinci da ruwa shine zai saka ki ja su a jikinki ba, shi ma yana ciki. Amma ki saki jikinki da su ki yi magana sosai shine zai ƙara jawo miki su. Dan mutane da yawa ba za su so su zo gidanki ki yi musu shiru kina kallon su ba. Ke kuma halinki ne haka, kuma wannan hijabin sai kin cire shi dole. Dan ba da hijab za ki ke yawo a cikin gidanki ba. Dan na ga har English wears aka saka miki a lefe. Don haka dole kike sakawa kina gayu sosai yadda za ki riƙe attention ɗin mijinki a wajenki. Kar yake fita yana ganin mata a waje ya dawo gida kuma ya tarar da ke da doguwar riga da hijab. Kin ga akwai matsala kenan. Duk sanda mijinki yake miki ba shi kaɗai yake buƙata daga gare ki ba. Yana buƙatar ya kalle ki ya san ya auro mace. Kowane miji yana son ya ga matarsa ɗas-ɗas. In na ce ɗas-ɗas ba wai ina nufin tas-tas ba. Eh, tsafta tana da muhimmanci sosai da sosai. Amma duk wankan da za ki yi, ki gyara bakinki, ki wanke gashinki kuma ki ɗauko zulumbuwar riga ki saka babu hoda balle kwalli. In mijinki ya shigo ba zai ɗauka kin yi wankan ba, dole kike yin kwalliya. In na ce kwalliya ba wai ina nufin ki mayar da fuskarki allon fenti ba, a'a. Kwalliya daidai misali wacce kika san mijinki yana yabawa idan kika yi. Abu na gaba mai mahimmanci kuma shine ɗinki. Ki tabbatar ana miki ɗinkuna masu kyau da ɗaukar hankali kuma daidai jikinki. Dan in har ba a yi miki daidai jikinki ba to ba zai taɓa yi miki kyau ba, tunda kowace mace da shape ɗinta. Ba na jin akwai matar da take shapeless. Idan ɗinki ya bi jikinki shine zai fito da zahirin kyanki. Wanda lokacin da kike saka shapeless ɗinki babu wanda zai ga wannan kyan. Kuma gashinki shi ma ki ringa ado da shi ko yaya ne in kin ɗaura ɗankwali. Ki fito da shi yanda zai ɗauki hankalin duk wanda zai kalle ki, saboda maza da yawa gashi yana ɗaukar hankalinsu. Aisha dai kanta yana ƙasa tana wasa da kafet. Anti ta ce, Wannan kunyar ma sai kin rage ta, kunya ado ce, amma in aka shiga daga ciki dole a ajiye ta. Ballantana samarin yanzu da idonsu yake a buɗe, kowa burinsa ya yi aure shi ma ya yi irin abin da yake gani a fim ko kuma yake karantawa a littafi. To idan aka shiga daga ciki kuma ya ga ba haka ba, sai ki fara fita daga ransa, ya fara kallon wasu kuma daban. Ta ɗan yi shiru tana karantar Aisha ta ce, wai kuwa kina saka bra ɗin ko har yanzu ba kya sakawa? Aisha ta ji kamar ta nutse a gurin. Anti ta ce, magana fa nake miki. Ta ce, ina sakawa anti. Anti ta ce, in gani. Da sauri Aisha ta ɗago kai tana kallon ta, a ranta tana cewa na shiga uku, me za ta gani? Ai kuwa anti da kanta ta taso ta cire hijab ɗin, ta sauke hannun rigarta ta ga bra strap ɗin, sannan ta rabu da ita ta ce, shi yasa na so ki taho da wuri saboda in samu in gama shirya ki da wuri. Amma saboda makaranta dole na bari sai da kuka yi hutu, gobe za mu fara. Ta fita ta jawo mata ƙofa. Washe gari aka fara yi wa Aisha gyaran amare, a shafa wannan, a turara wancan, a jiƙa wancan, a dafa wancan, ita dai duk abin da aka saka ta yi take yi babu musu. Kullum kuma za a zaunar da ita a yi mata darasi. Wata magana in anti tana yi mata ji take kamar ta toshe kunnenta. Amma hakan zai zama rashin biyayya kenan, don haka dole take zama ta saurara, kuma tana ƙaruwa sosai da abin da take ji. Kwananta 2 a Kano anti ta yi musu rijista ita da Zara a wani beauty center. 5 days training za su yi. Kwalliya ake koya musu tun daga shafa mai zuwa saka kaya. Aisha dama ga ƙwaƙwalwa. Da haka ta buɗe kanta ta ringa koyon abubuwa tana jotting muhimman point. A nan ta fahimci irin mayukan da za su dace da kalar fatarta da irin shade ɗin kayan kwalliyar da ya kamata take amfani da su. Kwana 2 ana theory sannan aka fara practical. Nan ma Aisha ta tsaya ta fahimta sosai. Sai take ganin ashe ma kwalliyar ba ta da wahala. Actually it is fun. In kai ka ga ba ta yi kyau ba sai ka sake, a haka har za ka samu abin da zai yi maka kyau. Rana suna cikin yi supervisor ɗinsu ta zo gurinta tana kallon ta tana ƙoƙarin zana eyebrow ta ce mata, ki bar shi ba sai kin yi ba, girarki mai kyau ce. An riga an zana miki perfect brown a halittarki, sai dai kawai ki ke taje ta kina saita ta. Aisha ta yi murmushi ta ji daɗi a ranta, ta tsaya tana kallon kanta a madubi. Wannan shine lokaci na farko da ta ga ita ma ashe dai tana da kyau. Su Aisha suna dawowa gida kuma anti za ta saka ta a gaba da abinci, ta saka ta lallai sai ta cinye, ta ce wannan ramar taki ma na ga alamar har da rashin son cin abinci. Da haka sosai take feeding ɗinta abinci mai ƙara ƙiba, kuma babu laifi jikinta yana karɓar abincin. Cikin kwanaki kaɗan sai ga Aisha ta fara cikowa. Ba Anti Balki ce kaɗai take ƙoƙari akan Aisha ba, kusan duk 'yan uwan Umma suna aiko da gudunmawarsu. Wasu sukan gayyace ta har gida su yi mata nasiha akan zaman aure da kuma hanyoyin da za ta mallaki mijinta. Ba malam ba boka. Matsalar Aisha ɗaya a Kano shine wata irin kewar Kamal da take ji. Komai take yi hankalinta yana gurinsa. Ko da yaushe cikin tunaninsa take yi, gashi kuma daga ita har shi sun zama busy don ba sa samun damar waya sai da daddare. Don ita bata iya kiransa a gaban su anti. Shi ma kuma ya daina kiranta da rana sai da daddare in sun yi waya ya ce mata abubuwa ne suka cunkushe masa. Kwananta 10 abin ya fara damunta don bata taɓa tsammanin za ta yi har kwana 10 ba tare da Kamal ya zo ya ganta ba. Amma kuma kunya ta saka ta kasa yi masa magana, musamman tunda yana gaya mata shi ma abubuwa sun yi masa yawa. A waya yake tambayar ta in akwai wani event da take son yi na biki, ta ce masa babu komai. To ita da bata da ƙawaye ma wane event za ta shirya? Amma ya matsa mata ya ce Khadija ta ce za ta shirya mata walima, don haka zai ba wa Khadija duk kuɗin da take buƙata. Ita za ta gayyato ƙawayensu tunda secondary school ɗaya suka yi. Duk ƙawayensu ɗaya. Ta amsa masa da to kawai, amma a ranta tana jin babu daɗi. Dan ta san Khadija dai ita za ta yi walimar ta tunda ƙawayenta za ta gayyato. Kuma ita za ta shirya komai. Sai kuma ta yi tunanin menene ya sa Khadija bata gaya mata sun yi wannan maganar da Kamal ba. Nan take ta kira Khadija a waya, ta tuhume ta, Khadija, ina fatan dai ba roƙonsa kika yi ba. Ni fa ban yi niyyar yin komai ba wallahi. In aka yi wuni a gida shikenan sai ɗaurin aure da kai amarya. Khadija ta ce au, gaya miki surprise fa na so in shirya miki, shi yaya Kamal ɗin nan ba a yin sirri da shi. In ba kya so shikenan. Sai kuma Aisha ta ji sam bata kyauta ba. Me yasa ta kasa yarda da ƙanwar tata? Bayan kuma tunda maganar bikin nan ta taso take iyakacin bakin ƙoƙarinta. Dan ta bawa Khadija haƙuri ta ce ta ci gaba da shirin walimar, ba wani abu.
Har satin biki ya kama Kamal bai zo Kano ba, amma ya gaya wa Aisha ya je Yola ne har sau biyu, shi ya sa. Bata jira wa ranta damuwa ba, amma tana cikin kewarsa sosai. Tana so ko yaya ne ta gan shi ta ji daɗi. Biki saura kwana 4 Anty Bilki ta kai ta gidan gyaran jiki aka yi mata halawa da dilka. Nan take fatar ta yi kyau sosai, ga laushi da santsi, dama kuma ita fatar ta ba mai ƙuraje ba ce, musamman saboda ba ta shafe-shafe. Washe gari da safe suka je salon, ana buɗe gashin Aisha kowa sai da yi mamaki. Anty Bilki ta ce, wai Aisha yaushe kika yi gashi ne haka? Ni dai na san sanda kina yarinya ba ki da gashi. Mai salon ta ce haka suke ai, yawanci wadda ba ta da gashi a yarinta, in ta girma sai kiga ta fi kowa gashi. Wasu kuma tun na yarinta ne yake da ɗorewa har girman su. Dama gashi Aisha ba ta taɓa relaxing kanta ba. Don haka nan take sai ya ƙara wani tsaho kamar wanda aka jawo shi. Mai salon ɗin sai shafawa take kamar za ta ƙwace. Da yamma kuma suka je gidan lalle, jan lalle kaɗai aka yi wa Aisha a ƙafa da hannu. Anti ta ce ba sai an yi mata baƙi ba. Anti ta tambayi Aisha ina ɗinkunan fitar bikin da ta ce yana gurinsa, shi zai ɗinka. Anti ta ce shi wa? Aisha ta sunkuyar da kanta, Zara tana dariya ta ce Kamal fa take nufi. Tela ne ai. Anti ta taɓe baki ta ce yanzu sunansa ma wato ba kya iya faɗa. Ke dai Fulatanci kamar a kanki ya ƙare. Suna ta mata dariya, ita kuwa ta san ba za ta iya faɗar sunan Kamal a gaban anti ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.